Sunana Jibrin, amma ana ce min Bahagon Ramadan.
To Jibrin, a ina aka haife ka?
Mina.
A Mina ne ko? To dan Neja ne kai kenan?
Ni Dan Neja ne.
Dan yankin Neja ne?
Ni dan yankin Neja ne.
To dan yankin Neja da yawa wasu ana ganin suna shiga gurin maɗa, kai kuma gashi sai aka zo aka tsince ka a Jamus. Me ya baka sha'awa ka shiga Jamus?
Abin da ban sha'awa na shiga Jamus, gaskiya tun ina ɗan ƙarami ina kallon dambe, ina kallon Jamus, Gurmaɗa, duk na sani. Ni dai ra'ayina dai ya faɗa min gaskiya in faɗa Jamus na. Allah bai faɗa min in cinje Gurmaɗa ba. Kuma da na zo na ji sunan wani ana mai gidana Ramadan, Ramadan yana tashi, na ce to ni ma kuma gwamman ba hannun shi, ko Allah dai ban sa'a ni ma in samu irin hannun shi, ko Allah ya ban sa'a ni ma in samu abin da ya samu.
To da ka fara wasa, a ina ka fara yin wasan ka?
A Mokwa na fara yin wasa.
To a Mokwa da ka fara yi, ka dan fara yin ɓanna ne ko kuma baka fara ba?
A Mokwa gaskiya da na je Mokwa gaskiya na fara yin ɓanna. Na fara buge Shagon Horo da Bahagon Iliya da soja Yalo ɗan Sulu, su na fara bugewa gaskiya.
Kai kuma su waye suka bige ka a nan?
Ni gaskiya a wani suka buge ni shine Maragayi Bahagon Cindo na ɗaya. Shine Maraga, shine kuma shine Bahagon Iliya ya rama kisan shi. Gaskiya su kaɗai suka taɓa buge ni a damben da na
To yanzu mu tafi kai tsaye, wato wannan dambe wanda ya mutsa duniya, wanda kuka je kuka buga wannan dambe da kai da shi marigayi, wanda kuka yi dambe a wato garin Ibadan a Kenyale, wanda da yawa mutane sun ga wannan dambe, wanda duk wanda ya kalli wannan dambe hankalinsa ya tashi, wanda ƙara kwana ta zo, wato Allah ya masa rasuwa daga buga wannan dambe naku da kuka da shi. Da ka bige Bahagon Cindo, ya ka ji a ranka?
Ni gaskiya a raina ban ɗauka ya mutu ba gaskiya. Ni dai a raina ko ya suma ko ya suma ne, sai dai da aka zo aka je asibiti aka duba aka ce ai ya riga ya rasu. Kuma ni kuma ya riga na ɗauka wasa ce da muke yi da juna. Din ga yana buge ni ina buge shi gaskiya. Yana buge ni ina buge shi, to kuma Allah sai Allah ya kawo wannan abun Tare kwana ta gitto tsakanin na dambe na yi da shi.
Ƙara kwana.
Kuma damben kasuwa ne ma muke wa, ma damben kuɗi ba ne. Mun zo ne muna damben kasuwa, ya zo kama ni. Ya ce wani in bashi dambe mu yi dambe da shi yan Allah. Da farko ma ban ma ne bashi dambe ba. Sai aka ce, sai ya ce to Allah bashi dambe, tunda ni kaɗai ke bashi dambe a cikin jamawa mu. Mu yi dambe, ashe ƙarar kwana ke kiran shi. Muka zo muka taka, muka cika hannu, aka sa wannan salata, muka taka dambe aka hura. Mun yi turmi ɗaya, mun je mun sha ruwa mun dawo. Turmi na biyu ne Allah an saran shi. Muna cikin dambe, muna cikin dambe, ina yin bugu na biyu, na uku ne da an buge shi a shirya faɗi, ni kuma an kara ba.
Wato Bago Ramadan, bayan kun yi wannan wasa da aka ce an kai shi asibiti, kuma sai aka ce aka dawo, sai aka zo aka yi maka jawabi, aka ce Allah ya karɓi ransa, ya ka ji a ranka?
La ilaha illallah, ko da aka ni ban ji daɗi a raina ba gaskiya wallahi. Ni ma ban ji daɗi ba wallahi wallahi. Abokina ne, muna tare da shi kullum, abinci bai raba mu da shi. Ka gani, abinci, sa kaya, muna iya siyan kaya da kana ni da shi, mu siya kaya ni da shi iri ɗaya, mu yi yawo. Wani ma in ya gan ma wani ɗan gurma ɗan ya gamu da ce a wani kai ɗan Jamus tare kuma gurma kuna yawo, sai ya ce ma ina ruwanka, ai abokina na kuma za mu da gidan ba mu yi dambe. Ni ma ko da ya mutu gaskiya ban ji daɗi ba wallahi wallahi a rayuwa ta wallahi wallahi. Ko ni ma na yi kuka, na yi kuka gaskiya, sai da mama ta lallashe ta ce Allah an yi haƙuri tunda abokina ne. Na ce ma ni ba ma abin da nake jin haushi ba, a ce ma a ce wai da ni muka yi dambe da shi har Allah an saran shi. Kaga duniya kowa ya san, kowa ya ce ai na ɗauka wani mugun abu na sa ni, kuma ban sa mai komai ba wallahi wallahi. Ko guba babu hannuna, ni babu komai hannuna wallahi. Daga kara sai dai saki da menene muka yi dambe, Allah dai kawai ya ansa ran shi ne kawai.
Ƙara kwana da ta
Ƙara kwana ne kawai da Allah ya kawo ran nan kawai shikenan wallahi wallahi.
To a wannan dare ya kayi bacci?
Wallahi ban yi bacci ba gaskiya. Kwanan kwana ne ina tunanin shi gaskiya. Ni ɗauka ma yana kusa da ni ma muna magana ma da shi wallahi wallahi. Allah sai da ma aka tura ni gida ma ne sati ɗaya gida saboda in ina nan gaskiya ina iya tunanin shi kullum. Mutum ni ina iya zauna ma in ce a ga ɗan bago na zo kusa da ni muna fira da shi. Har ana ce mu na fara haukacewa, na fara haukacewa, an ce ba magana haukacewa ce. Ka san abin da ka shaƙu da shi a rayuwarka ba ka so ka rabu da shi.
Ko ba haka kuma mun shaƙu tun ba a nan ba, ka gani ta a ƙauyuka muke dambe da shi. Mun yi dambe da shi a bani, kuma kowa ya sani in dai kana shiga dambe, kana kallon dambe ko ina, ka san eh muna dambe da shi. Ba ban dambe ɗaya muka yi da shi ba. Mun yi da yawa da shi, mun yi dambe, ya bige ni na bige shi. Allah dai kawai ka tsaye kawai dai abin nan ya gitta, Allah ya ɗauka ran shi.
Yanzu me zaka ce wa mutanen duniya gabaki ɗaya wanda duk sun kalli wannan abu da ya faru?
Mutane Allah duk mai ɗauka a ce na sami wani abu nan Allah, ni dai ban sami Allah ko ya haƙuri. Ko ƙarar kwana ce kawai Allah ne ya kawo, kuma ba niyya na ba ne. Dan Allah duk mai ɗaukan abun da wani abu na mugun abu na Allah ya cire shi a cikin rayuwar shi dan Allah. Abin da nake jima jama'a kenan, dan Allah ku yi haƙuri. Ƙwaron kwana ce kuma Allah riga ya kawo, in ba wannan ba kwanan shi ya riga ya ƙare, in ba wannan ba gaskiya ba mu taɓa damban da ko junanmu da muke dambe da shi Allah ka irin wannan ba, in ba wannan ba. Kuma Allah ya riga ya rubuta da ni ko babu ni a ran nan gaskiya ba zai kwana a duniya ba. Kuma Allah kuma ya kuma ni ne kaddara, kuma ka san an ce komai da kaddarar shi.
Ajali ba.
Ajali, komai da kaddarar shi. Wani tuntuɓe dai yi ka, wani tuntuɓe dai, wani kuma zungurar shi da aka yi, wani kuma kuna tafiya irin ka dan mangare shi ga ya faɗi, shikenan Allah ya sara shi. Ka gani kuma nawa wasa ce da muke yi da shi, kuma kullum muna yi da shi. Allah ne kuma ya riga ya kawo abu nan. Allah dan mai ɗaukan abun nan Allah da wani abu a niyyar shi Allah ya cire shi dan Allah.
To Ramadan, wannan yaro naka Bahagon Ramadan, ka ji dai yanda yi wa mato al'umma na duniya ga baki ɗaya babban jawabi. Ramadan, me zaka ce da wannan?
Gaskiya ne, ni ma assalamu alaikum al'ummar Najeriya, na faɗin Najeriya, kudu da arewa da gurmaɗa. Kamar yadda wannan kaddara ta zo ta faru da wannan yaro nawa, har suka zo suka yi dambe da abokin shi, har Allah ya sa Allah ya anshi nan shi. To ina mika ta'aziyya ta nima ga yan uwan wannan bawan Allah. Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, kuma wasa ne hakan Allah ya riga ya rubuta sai ya faru. Duk abin da Allah ya riga ya rubuta zai faru, to ba makawa sai ya faru. Haka Allah ya nufa. Dan Allah ƴan uwan wa'annan yaran ina musu ta'aziyya. Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Sannan su kuma supporter, ƴan kallo gurmaɗa masu cewa wannan yaro ai ya sa wani abu a hannunsa kaza kaza, wallahi ba haka ba ne ba, ba abin da ya sa hannun shi wallahi yaran nan. Wallahi ƙara kwana ce, wasa ne. Kuma duk ɗan wasan duniya da aka sani, duk ɗan wasan duniya wannan abin na iya faruwa da shi. Ba ma akan wannan yaro ne faru ba, 'yan damben da dama wasu tun akan su wannan abu ya faru. Tunda musamman akwai dama waɗanda suka yi irin wa'annan abubuwan duk tsautsayi ne, ba wani abu ne ba, an san wasa ne. Kuma ko shi hakan tana iya faruwa da shi wata rana, ai wasa ne. Duk abin da Allah ya riga ya rubuta zai faru, to ba malukin da ya isa ya hana. Ni dai wannan bawan Allah ina miƙa ta'aziyyar shi, Allah ya ji ƙan shi, Allah ya Ubangiji ya mai rahama, Allah ya ba iyayen shi haƙuri da juriya ta rashin wannan yaro, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa kamar yadda kuka sani.